عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. خلا الله لا أرجو سواك ولو يكن لأني بك المخصوص يا أحمد الأخر، فما في سوى رب البيت.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. A ‘yan uwa, kamar yadda muka riga muka gabatar, za mu dasa karatunmu na bana inda muka kwana a Suratu Yasin, kuma za mu dasa wanda za a riƙa ganinmu insha Allahu a ba'arin midiya da kuma gidajen talabijin wanda Allah ya hore. Muna fata Allah ya amfane mu da abin da za mu, kuma Allah ya sa abu ne wanda yake na tsoron Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim, tanzilul azizir rahim, litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Ita wannan surar Yasin, kamar yadda dai duk ma'abuta karatu sun sani, Abu Dauda ya fitar da hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma manzon Allah yake cewa ku riƙa karantawa mamatanku surar Yasin. Wannan ya zo a cikin Kitabul Jana'iz a cikin Sunan Abi Dauda. Sannan ya zo a Ibn Majah Sunanuhu, kamar yadda ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in ya halarci wani marar lafiya yana alamar zai bar duniya, yakan sanya a karanta mai Yasin, yakan karanta mai surar Yasin. Har ma manzo Allah yana cewa babu wani mamaci da zai mutu in aka karanta Yasin a wurin shi sai Allah ya sassafta mai bala'in da fitar rai take da shi. Wannan hadisi ne ingantacce, Suyuɗi ya fitar da shi a cikin Jami'ul Kabir. Don haka za mu karanta wannan sura, mun faɗi kuma albarkokin da Allah ya sanya a cikinta. Saboda haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a wani hadisi yana cewa kowane abu yana da zuciya, amma shi Alƙur'ani zuciyar shi Yasin. Yasin ita ce zuciyar Alƙur'ani kamar yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Don haka komi yana da zuciya, zuciyar Alƙur'ani ita ce Yasin. Manzan Allah ya faɗi wani hadisi yana cewa wanda ya karanta surar Yasin, Allah zai rubuta mai wannan karatun da yake yi, zai rubuta mai lada 10. Wannan hadisin ya gabata tun a baya mun faɗe shi, Anas ne ya rawaice shi. Saboda haka wannan fa'idoji ne wanda aka same su a cikin karatu, amma ba fassara ce na fara ba saboda mabukata don su san fa'idar da take cikin surar Yasin. Ita kalmar Yasin, Allah shi shi kaɗai ya san abin da yake nufi da wannan haruffa na farkon surori. Muna kiransu awa'ilus suwar, surori wanda suke a farko, kamar irin su Nun, kamar Alif Lam Ra, kamar irin su Alif Lam Mim. Wannan dukkansu mafi yawan masu tafsiri sun haɗu akan cewa sunaye ne wanda Allah ya bar wa kanshi sani, manzo Allah bai fassara su ba. Akwai masu yin bakin ƙoƙarinsu wajen fassarawa, kamar yadda na faɗa, Imam Suyuti, in ka duba littafin shi Jami'ul Kabir, yana ƙoƙari wajen fassara wannan abubuwan. To a ƙa'idar ilimi haƙƙin shi ake bashi, ba za ka ambata fassara abu ba sai ka faɗi wanda ya faɗe shi. To Suyuɗi ya faɗa a cikin Jami'ul Kabir, ya ce Yasin tana nufin Ɗaha, wato sunaye ne daga cikin sunayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ayar da ta biyo bayan Yasin, to wal Qur'anul Hakim innaka laminal mursalin, ita ta nuna cewa wannan bincike da wannan ilimi na Imamu Suyuti ya tabbata. Da ya ce Yasin, sai Allah ya ce wal Qur'anul Hakim innaka laminal mursalin. Na rantse da wannan Alƙur'ani wanda yake gwani, wanda yake hakimi ne, kai ya Ɗaha kana cikin manzannin Allah.
Allah ya yi rantsuwa tabaraka wa ta'ala da wannan Alƙur'anin. Allah ya yi rantsuwa da abubuwa da yawa, ya rantse da wal asri, ya rantse da wal fajri, ya rantse da layalun ashr. Kamar cikin suratul fajr yana cewa wal fajr, kamar a cikin wato surar asri yana cewa wal asr innal insana lafi khusr. To anan kuma sai Allah ya rantse da Alƙur'ani. Wannan abin da yake nuni zuwa ga wannan rantsuwar girman Alƙur'ani. Alƙur'ani yana da girma. Dalilin wannan rantsuwar da Allah ya shine mutanen Makka suna jayayya da cewa manzan Allah cikin manzanni yake ko baya ciki. Sai Allah yake rantsewa da Alƙur'ani cewa innaka laminal mursalin, kai ya Rasulullahi kana cikin manzannin Allah. Kamar ayoyi da yake cewa wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. Allah ya ambaci cewa kai ya Rasulullahi kana cikin ulul azmi. Ulul azmi minar rusuli wa'annan biyar ɗin ne: Nuhin, Ibrahim, Musa, Isa da kuma shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wata aya kuma tana yin bayanin cewa tilkar rusulu faddalna ba'dhum ala ba'd ko ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah ka Musa bin Imran. Allah ya fifita wasu manzanni akan wasu, a cikinsu har da wanda suke yin magana baka da baka da zatin Allah. Akwai Musa a ciki, akwai Isa ruhullahi. To manzo Allah dai ala ayyi halin shine mafificinsu. Allah ya rantse da Alƙur'anin da ya bashi akan cewa shi yana daga cikin manzannin Allah. Sannan babu shakku a cikin cewa manzannin Allah suna kan hanya ta daidai. Amma akwai wani abu da mutane ya kamata su sani a cikin manzo daga Allah yake, to kuma Allah zai bashi a rubuce, kamar yadda gwamnati idan ta yarda da mutum ta ɗauke shi wani aiki, in aka ce ma kai kana cikin ma'aikata da baki bai da gamsarwa ba, sai an baka a hannu a rubuce. To Allah ya yi rantsuwa da Alƙur'ani cewa manzan Allah yana cikin manzannin Allah, sannan kuma ala siraɗin mustaqim, yana kan tafarki wanda yake na daidai, shine hanyar annabawa, wato hanyar tauhidin Allah, ɗayanta Allah da kuma shiriya. Wannan shine kowane annabi ya zo, min qablihi kitabi Musa imaman wa rahma wa haza kitabun musaddiqun. Wannan duka yana nuni zuwa innaka ala siratin mustaqim. Sannan ayoyin suna yin magana ne kai tsaye ga manzan Allah da Alƙur'anin manzan Allah, wato kai kana kan tafarki madaidaici. Sannan kuma shi wannan Alƙur'anin tanzilul azizur rahim ne, sabkakke ne ko abin sabkarwa ne daga mabuwayi wanda yake mai jin ƙai. Wannan ana biye da mu za a ga Allah yana yin magana akan ɗaha, shine manzan Allah, kuma yana yin magana akan Alƙur'anin ɗaha ɗin, shine Alƙur'anin manzan Allah ɗin. Yana komawa ya tabbatar da Alƙur'ani, ya tabbatar da manzancin manzan Allah cewa daga Allah yake, tanzilul azizur rahim. To kowane abu idan an faɗe shi, an faɗi fa'idar shi, to sai kuma an faɗi amfanin shi. Menene dalilin sauka Alƙur'ani? Litunzira qauman, dan kai gargaɗi ga wasu mutane, su ne mutanen Makka da kuma mutanen duniya baki ɗaya. Don shi manzo Allah sallallahu alaihi sallama manzo ne zuwa ga dukkanin duniya baki ɗaya. Ma unzira abahum, kuma ya Rasulullahi ba kai ne farko ba, wannan gargaɗin dama an yi wa iyayensu. In ya ce iyaye a nan, wa'inda ya zauna tare da su kamar irin su Asi bin Wa'il, kamar Utuba, kamar Shaiba, kamar Abu Jahlin, kamar ina magana wanda ya zauna da su kamar Abubakar, kamar Umar da sauransu. Wa'innan dukkaninsu mutanen Makka ne, kuma dukkaninsu mutanen haramin cikin Makka ne. Allah bai aiko manzo ba a cikin garin Makka. Amma anan sai ya ce ka musu wa'azi ne Irin wa'azin da aka wa iyayensu. Litunzira qauman ma unzira aba'ahum. Meye manufa a cikin wannan? Abin da ake nufi da wannan shine Annabi Adam ya wa 'ya'yan shi wa'azi, Annabi Nuhu ya wa jama'ar shi wa'azi, Annabi Ibrahim ya yi wa jama'ar shi wa'azi. Su kuwa mutanen Makka daga cikin zuriyar Annabi Ibrahim suke. Saboda haka ko da ba uba na farko ba, ko uba na baya na baya na baya har ya koma kan Isma'ila ya koma kan Ibrahim, to in dai an yi wa'azin shikenan an yi wa'azi, an wa iyayensu wa'azi. Kamar yadda can Suratul Ahqafi take ƙarfafa wannan, ce cewa qul ma kuntu bid'an minar rusul, ba ni ne farkon manzanni ba, a'a, ni wani ne wanda ya zo bayan manzanni. Daga cikin sunaye na ma akwai Aqibu, mai bin bayan manzannin Allah, sai da Allah ya gama aiko manzanni sannan ya aiko ni. Don haka litunzira qauman ya Rasulallah, mun aiko maka wannan Alƙur'ani ne wanda yake mabuwayi daga wurin mabuwayi, wanda yake shi Alƙur'anin jin ƙai ne daga wurin mai jin ƙai, don ka yi gargaɗi ga mutanen da dama an wa iyayensu irin wannan gargaɗin. Amma abin mamaki, fahim ghafilun, ga su sun rafkana anil imani, ga barin imani. Kuma manzan Allah yana faɗin wani hadisi yana cewa as-sa'idu man wu'iza li ghairihi, mai arziki wanda ya wa'azci da wani shi. To gashi su an yi wa wani wa'azi, azaba ta tabbata ga wanda suka ƙi gaskata, wanda suka ƙaryata annabawa, amma wannan azabar bata sa su su kuma sun dawo sun shiga taitayinsu ba. Allah yake tuna musu yana cewa laqad haqqal qawlu ala aksarihim fahum la yu'minun. Haƙiƙa magana ta tabbata a bisa mafi yawansu, domin azaba, alƙawlu a nan al'azab, azaba ta tabbata a kansu saboda rashin imaninsu. Abin izina a cikin wannan karatun shine me zai hana mutanen Makka su lura azaba ta tabbata ga mafi yawan wanda suka gardamta wa annabawa? Har Allah yana gaya musu yana cewa ma qaumi Lutin minkum bi ba'id, gagarin Annabi Lutu nan ba nesa yake da ku ba. Za ka gan shi suna tafiya ƙasar Sham neman abin duniya, in sun tafi akan hanya suna gamuwa da waɗannan garuruwan. Amma laqad haqqal qawlu ala aksarihim amma fahum la yu'minun, ba su yi imani ba, saboda can laqad haqqal qawlu din Allah ya rubuta cewa la'amla anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Na rubutu na wajabta wa kaina sai na cika wata wutar jahannama. To wannan wuta ba za ta cika ba sai idan an bijirewa annabawa. Saboda haka haqqal qawlu, azaba ta riga ta tabbata, Allah ya rubuta cewa sai ya cika wuta, shi yasa ba su yin imani. Allah ya kiyaye mu. Inna ja'alna fi a'naqihim aglala fa hiya ila lasqani fahum muqmahun. Wato sai yake sifanta yadda za a yi musu kamar ma har an zo an yi, domin yana kawo abin da siga ta mazi, amma itibar ma sai kunu ne, abin zai faru ne, amma shi Allah lamarin shi yubdiha ne wala yabtadiha. Wato abin a wurin Allah daman akwai shi. Kamar dai taswiran nan da muke a wannan zamanin na ɗaukar hotuna, wannan yana nuna cewa akwai abin, sai kuma in lokacin bayyana shi yayi sai kuma a bayyana shi a midiya ko a bayyana shi a kafafen watsa labarai na duniya. Amma a wurin wanda ya ɗauke shi to yana nan a je. Laqad haqqal qawlu ala aksarihim fahum la yu'minun. Dan haka a ranar alkiyama inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan, za mu sanya musu maruruwa akan wuyayensu, wato sarƙa mai ɗauke da abin ɗaure hannu da ƙafa. Sannan fahiya ila lasqan, za a jawo ta zuwa haɓa. Fahum muqmahun, za a sa su su zama sun ɗaga kawunansu sama, ba sa iya maido ta ƙasa. Allah ya kiyaye mu da irin wannan mummunan ɗauri. Idan aka saka mutum wuta ko babu ɗauri, bala'i ya same shi, amma kuma haɗe da ɗauri ƙari akan ƙari. Sannan wani na iya cewa Idan an saka su cikin wuta, in ba a ɗaure su ba ai sa iya fita. Mutum da ƙafafun shi ba sai ya tashi ya ruga ba. Allah ya ce ai ba a nan ba ne, irin ɗaurin duniya ne wannan kuke magana. Ɗauri na lahira, ja'alna min bayna aidihim suddan wa min khalfihim suddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. In mun saka su cikin wuta, za mu sanya musu wata kariya gaba da kariya baya, ba sa iya ganin hanya. Wannan ya iya yiwa a wuta ɗin ma ai haka. Sannan kuma ja'alna min bayna aydihim suddan wa min khalfihim suddan, an rufe kwakwalwarsu, ba sa fahimtar gaskiya, ba sa gane gaskiya. Shi ma wannan abu ne wanda yana amsar wannan fassara. Fa aghshaynahum, sai muka lulluɓe su da wannan bala'i, Allah ya kiyaye mu. Fahum la yubsirun, ba sa gani, ba sa ji. Wa sawa'un alaihim, ya Rasulullah, duk ɗaya ne, a anzartahum, ka yi musu wa'azi, am lam tunzirhum, ko ma baka yi musu wa'azi ba, da yin wa'azinka da rashin wa'azinka ya Rasulullahi duk ɗaya ne a wurin su. Su fa a gashe na mun riga mun lulluɓe su, la yusiruna alhaq, ba sa ganin gaskiya. Domin shi wa'azi baya amfani sai wanda yake da wannan sufofin da za mu faɗa. Wa'azi, inna ma tunziru man ittaba az-zikra, shi wa'azi baya amfani sai wanda yake bin Alƙur'ani, shine wa'azi yake yi wa amfani. Wa kashiyar rahmana, yake jin tsoron Ubangiji, bil ghaibi, a fake, ya ji tsoron Allah bai gan shi ba. Yanzu haka ɗan adam, wannan ɗabaƙat na jama'ar duniya, akwai wanda su ba su yarda akwai Allah ba, kamar Turawan wato ƙasar nan ta Rasha da China, ba'arinsu, su ma ba'arinsu akwai wanda sun yarda da Allah, amma su akwai mulhidai ne, su ba su yarda da Allah kwata-kwata ba. To a wayannan ba mu da zumunci da su, ba mu da alaƙa da su ko ta sisin kwabo. Sun yi dama mun yi, sun yi hagu mun yi dama. Wa'innan ba su da alaƙa da a yi musu wa'azi, wa'azi ya yi musu amfani. Don shi wa'azi sai wanda ya bi Alƙur'ani. Shi ku Alƙur'ani biyayya gare shi akwai cewa akwai Allah. To har ya haka akwai wasu kashi wanda su ma ba mu da alaƙa da su, amma muna da zumunci ɗaya cewa sun yarda da Allah, mun yarda da Allah, kamar masu littafi, kamar Isra'ila, kamar Amerika, kamar Faransa. Wannan sun yarda da Allah. Don haka kasancewa sun yarda da Allah, to muna da alaƙar yarda da Allah, da mu da su mun yarda akwai Allah. Amma har yanzu kuma Alƙur'ani ba zai yi musu amfani ba saboda ba su bi shi 100% ba. Don shi inna ma tunziru manitta ba azzikira, wanda ake wa wa'azi, wa'azi ya mai amfani sai wanda ya bi Alƙur'ani sau da ƙafa. Idan baka bi Alƙur'ani ba, na iya ce maka Allah ya rantse da Alƙur'ani Muhammadu manzan Allah ne. To idan daga Rasha ka zo, kana iya cewa menene Alƙur'ani? Tunda kai baka san shi ba, baka yarda da shi ba, shikenan kaga kai baka cikin jerin wanda za a wa wa'azi ya yarda. To har yanzu kuma in a America kake, idan na zo na ce Allah ya rantse da Alƙur'ani cewa Muhammadu manzan Allah ne, to kai kuma muna da matsala da kai a nan, domin abin da zaka ce shi wancan zai ce ma wane ne Allah, shi kuma wannan zai ce wane ne Muhammadu? Muhammadin da kake magana wane ne shi? Shi ne wanda Allah ya aiko a Makka. To ai su su yarda da shi ba, da Annabi Isa suka yarda, ko ba su yarda da shi ba, da Annabi Isa suka yarda. Don haka har yanzu dai akwai matsala. Inna ma tunziru manitta ba azzikira, ba za ka zo ka yi wa'azi da wannan Alƙur'anin ba a Rasha sai ka biyo ta wasu hanyoyi. In Allah ya sanya za su bi, sai su bi, amma ba su yadda ba ma tukun akwai Allahn da ya aiko Alƙur'anin. Kaga matsala ta faru. In ka zo da wannan Alƙur'anin za ka yi wa'azi da shi wurin wanda sun yarda da Annabi Isa, sun yarda da Annabi Musa, to kana da aiki, domin su sun san akwai Allah. In ka ce Allah ya aiko, sun yarda Allah yana nan kuma yana aikowa, amma ba su yarda da wanda ya aikowa ba, shine Muhammadu. Saboda haka shi yasa Alƙur'ani wannan aya kamar da mu masu wa'azi take. Shi wa'azi baya amfani sai wurin wanda ya bi Alƙur'ani, manitta ba azzikira. Sannan lambar shi ta biyu, wa kashiyar rahmana bil ghaib, Ya bi Allah a ɓoye, bi ma'ana ya bi Allah ba tare da ya gan shi ba. A cikin sharuɗan imani, an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta wa Allah kamar kana ganin shi, in baka ganin shi, shi yana ganin ka. To in an samu wannan sharuɗan, to kai mai wa'azi sai ka zo ka yi. Wa kashiyar rahmana bil ghaib sifa ce ta mumini. Mumini shi ke jin tsoron Allah ba tare da ya ga Allah ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa ka bauta wa Allah kamar kana ganin shi, idan baka ganin shi, shi yana ganin ka. Kuma wanda yake da wannan sifofin guda biyu wanda na ambata a cikin wannan aya, ya yarda da Allah, ya yarda da Alƙur'ani, ya san da Allah, ya san akwai Alƙur'ani, to wannan mutumin fa bashirhu bi magfiratin, to kamar albishir da samun gafarar Ubangiji, wa ajrin karim, da kuma wani sakamako wanda yake mai girma, shine aljanna. Ayoyi ne suke jero bayanai akan manzan Allah, suke jero bayani akan Alƙur'ani, suke jero kuma abin da wanda ya yi imani da su zai samu. Wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzan Allah, to a mai albishir zai samu gafara Allah kuma zai samu sakamako mai kyau, shine aljanna. Allah ko da yaushe idan ya yi bayani zai dawo ya kuma faɗi girman shi. Girman nan nashi yana cewa inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulli shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Wa'innan abubuwan ina ƙoƙarin kusanto da su zuwa ga ƙwaƙwale na jama'a daidai da zamanin da muke ciki, don mu hankalta mu san Allah ba wasa ba ne. Kamar ɗan siyasa idan ya zo zai yi muku kamfen, zai gaya muku cewa mu muka muku titi, mu muka kawo muku ruwa, kuma in kun zaɓe mu za mu ci gaba da yi muku wannan abubuwa, za mu ƙara muku ma da faɗaɗa ilimi da makarantu manya da ƙanana. Kyau da kyau, duk ɗan siyasa in yi wannan ya kyauta, amma ka tambaye shi zai iya raya matacce? Kuma zai iya yi maka bayanin abin da yake na rayuwarka tun daga Lauhul Mahfuz? Kuma zai iya rubuta ma abin da baka riga ka aikata ba nan gaba har ya zuwa ƙarshen rayuwarka, har ya zuwa mutuwarka, har ya zuwa barzakhi, har ya zuwa cikin aljanna ko wuta, Allah ya kiyaye mu. To a wannan aya ba za ka fahimci muhimmancin girman Ubangiji ba sai ka koma baya ka kwatanta da irin aikin mutum. Inna nahnu nuhyil mauta, mu muke raya matacce. Wannan Allah bai yi musharaka da kowa ba a cikin wannan. Babu wani mahaluki da suka yi musharaka da shi da Allah a cikin raya matacce. Wa naktubu ma qaddamu, kuma mu muke rubuta abin da suke ƙaddamarwa ko suka ƙaddamar fi hayatihim a rayuwarsu na alheri ko na sharri, kuma za mu yi musu sakamako da shi. Wannan Allah baya tare da kowa a cikin wannan. Wa asarahum, da gurabunsu, bi ma'ana da za su bar wannan wurin su koma zuwa lahira, to komi nasu mun tantance shi. Wa kulli shay'in ahsaynahu, komi mun riga mun lissafe shi, mun girgamce shi, fi imamin mubin, a cikin wani littafi mai girma shine Lahul Mahfuz. Alhamdulillah, kamar yadda aka riga aka sani, wannan karatu ne da muke gabatarwa a gidan mai martaba Sarkin Daura, kuma ga shekara yadda ta zama, don haka za mu ajiye a nan, kuma sai gobe idan Allah ya kai mu za mu dasa daga inda muka tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdika wa la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
خلا الله لا أرجو سواك ولو يكن لأني بك المخصوص يا أحمد الأخر، فما في سوى رب البرية.